Ra'ayin jama'a al'ummar jihar Zamfara, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, kwasa mu ɗungurungun ka kai mu jam'iyyar APC saboda ci gaban jihar Zamfara, da kuma insha Allahu da izinin Allah da tunanin da Allah ya ma da kaihin basirar da Allah baka da ilimin da Allah baka, mu mun sani in Allah da sai ka zama sanadiyar ainihin ita jam'iyyar APC ta ƙara zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ina roƙo da kuma ƙoƙon baranmu da ya kwashe mu rankatakaf ya jefa mu jam'iyyar APC don ci gaban jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara da kuma waɗannan ayyuka da ya ɗauko na alheri don su ɗore. Kowace irin jam'iyya ya faɗa, in dai jam'iyyar nan tabbatatta ce ga doka halattatta ce, za mu yi nasara. Amma mu magoya baya ne mun fi son ya faɗa mu jam'iyyar APC saboda lallalai kamar haka. Jam'iyya biyu ce wadda shi mutumin karkara wanda bai yi boko ba, dattijo wanda ya shekara 60 70, ƙila in an ka zo an ka ce mai PDP yana iya gane ta, yana ganin logon lema. In an ka ce jam'iyyar APC yana gane ta don tana da yellow ko kuma kore na alama. Yanzu ka sani dattijo in ka taho ka ce mai ADC, wallahi a zai kai APC ce, bai iya bambanta ma APC da ADC. To don haka yanzu da ka tsaya kana ga mutum ya zo hasashe, a'a, yaya za a yi al'umman nan tun da PDP kuma yanzu wayar da kan al'umma da mun ka ci gaba da yi waɗanda mai daraja gwamna jihar Zamfara ce shi shawara ya bamu mu ce mu ga menene muke ganin al'umma sun raja a gare shi. Kuma mu su al'ummar jihar Zamfara muna magana da yawansu, kamar wanda ni na faɗa ma, ni ne coordinator na Dr. Dauda Lawal da na DLD coordinator Gusau Local Government. Ni suna na Honorable Muhsin Baka Sheri Gusau, DLD coordinator Gusau Local Government.
A Honorable Baka Sheri, wannan ba shine karon farko da kake ziyartar wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba, wanda mun sani akai-akai kakan shigo wannan gidan TV namu inda muke tattaunawa da kai musamman akan al'amura da shahi a kare wannan gwamnati ta Gwamna Dauda Lawal da kuma jam'iyyar ku ta PDP da maƙarabanta. Yau ga ka a wannan gidan TV, za mu so mu san makasudin ka na ziyartar wannan gidan TV namu a wannan rana.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ta wannan kafa ta media ta Mai Burodi TV, muna gode ma Allah da ya gwada mana wannan rana ta 7 ga watan 3 shekara ta 2026, wanda ya daidai da 17 ne ko 18 ga watan Ramadan. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu. Yau kira ni zuri ga kwamandan Rescue, shine mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare. Mu musamman ma mu coordinators, tsohin yaran da an ka faro mu'amala da su tun farko har bisa yau, su ne coordinatoci mu 14 na ƙananan hukumomi 14 da agga jihar Zamfara. Muna roƙo ga mai girma gwamna dan manuwar da aggare ta alhairi ga jihar Zamfara, muna kira, muna roƙo da kuma ƙoƙon baranmu da ya kwashe mu rankatakaf ya jefa mu jam'iyyar APC don ci gaban jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara da kuma waɗannan ayyuka da ya ɗauko na alhairi don su ɗore.
A wani zai yi mamaki matuƙa gaya, musamman kowa san ka ya san ka ne a PDP, kuma ya san kana ɗaya daga cikin waɗanda ke fafutuka a wannan jam'iyya da kuma kira ga shi Gwamna Dauda Lawal na kai ya yarda ƙila ya canza wata jam'iyya ya ci gaba a jam'iyyar ku ta PDP, wanda kwatsam sai ga ku da wannan kira. Za mu so mu san maƙasudin da yasa kuke yin wannan kira.
Mu alƙilan mu da Dauda Lawal Dare da al'ummar jihar Zamfara da ci gaban jihar Zamfara, ka sani can farko muna haddasa ko kuma in ce muna ƙirƙiri ko kuma muna haihi APC. Amma ita siyasa ba abun da baka iya gani. Da mun ga wasu abubuwa waɗanda jam'iyyar APC ta yau can baya waɗanda mun ga ba su yi muna ba, mun ka canza jam'iyya, Allah kuma ya ƙaddara mun ka samu mulki a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. To yanzu ga kundin tsarin mulki na Najeriya da dokar Najeriya, Babu wanda za a yi ka zama gwamna baka da jam'iyya. Babu wanda za a yi ka zama ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha ko sanat baka da jam'iyya. To kuma ga take-taken da muka gani, ita jam'iyyar PDP tun lokacin da muka je convention Ibadan, ban mancewa tsohon gwamna shine Sule Lamido ya ce taron shan shayi ne mun ka ko taro wanda yana ganin cewa mun te ziyarar juna. To alhamdulillahi, mu abun da muke so Allah ya yi iko ne, wanda da yawa akwai wanda zai taso daga cikin mu'amala ya faɗa ta mu'amala, in har akwai kurakurai ga wannan mu'amalar, kaga sanadiyya ta Allah ya unhwani da shi ya gyara ta. To jam'iyyar APC muna haihe ta can farko, kuma kawai da kaji Zannan Bungudu ya faɗi, yau ka sani baka san gobe, gobe ta Allah ce. To yanzu kuma muna kira ga mai girma gwamna don ci gaban jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara da kuma waɗannan ayyuka, ya kwashe mu rankatakaf ya tsunduma mu jam'iyyar APC, kuma da izinin Allah ya ƙara ɗarewa kujera 2027. Jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, mu mun sani in Allah ya yarda idan mun ka shigo, duk wasu abubuwa na ɓarkar da a cikin Allah da za mu ɗinke su. Kuma kamar wanda nake faɗa ma kai Mai Burodi TV, halayen mutum, an ce halin mutum jarin shi, mutum da halaye ne yaka tafiya. Ba abun da Allah ka dibi sai abun da a cikin zukatanku. Allah baya dibi zuwa ga surorinku. Zuciya, menene a zuciyarka ta alheri? Mai daraja gwamna yana da zuciya ta alheri. Kowace irin jam'iyya ya faɗa, in dai jam'iyyar nan tabbatatta ce ga doka halattatta ce, za mu yi nasara. Amma mu magoya baya ne mun fi son ya faɗa mu jam'iyyar APC saboda dalilai kamar haka. Misali, kai ne Allah ya ba jagoranci, kana ganin cewa idan ka shiga nan, in Allah da akwai wasu abubuwa na alheri waɗanda za ka jawo ma al'ummarka. To tun da dai ba ɗan baƙin ciki ne kai ba, me zai hana ka shiga? Yanzu abun da zan faɗa ma shine muna fama da matsalar insecurity Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina da Kaduna da Niger. A jihar Katsina jam'iyyar APC ka mulki, a jihar Kaduna APC ka mulki, a Sokoto APC ka mulki, a Kebbi APC ka mulki, a Neja APC ka mulki. Shin idan mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare mun ka koma APC, ba mamaki Allah ya amfani da wannan dama a zo a samu haɗin kan juna, a samu musharaka da juna, a je a tunkari mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, a nuna mai ba komai ba al'ummar mu yaya za a yi su zanna lafiya. Kuma muna da kyakkyawan zato in Allah ya yarda waɗannan gwamnoni za a haɗa kai don babu hamayya, don a samo masu al'umma ci gaba da kuma ganin mafita a samu matsalar sauƙin harkar tsaro.
Wasu za su ce waɗannan kalamai da ka kai ko a shekara ta 2022, lokacin da tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya wanka ya bar jam'iyyar PDP ya kuma jam'iyyar APC, a da su ne ya amfani, kuma har yayi mulki ne ya ƙare ba a samu wani sauyi ba. A asali ma suna ganin cewa wankan da ya zuwa jam'iyyar APC a shine kusan dagula lamura ne, a magoya baya da sun ka bar shi. Ba ka ganin cewa kowa kun ɗauko hanya irin wanda shi wannan tsohon gwamna ya ɗauko?
Kowa da tsarin da Allah ka tsaro mai. Allah ya tsara wane zai yi shekara 4, Allah ya tsara wane zai yi shekara 8, Allah ya tsara wani ma shekara 2 ka Allah an shi rayuwa ta yi. Mu mun sani, mun dogara ga Allah, ga Allah muke neman mulki, ko mun san Allah ka bayarwa. Abunda an makasudin ita jam'iyyar PDP, mun yi alƙawarin ba za mu fice ta ba sai mun ga cewa ba jam'iyyar PDP. Kuma bai yiwuwa dan ɗaya kai kana da aƙida, kuma aƙidar nan rijiya ce wadda in ka faɗa ba kai ɗaya za ka halaka ba, za ka halakar da kowa zai halaka. Ai ba zai kamata kuma kawai ka tsaya ka ce akan aƙidar ka ba. Mahita ake nema ta al'ummar jihar Zamfara. Kuma ai masu karin magana na cewa kyakkyawar juma'a tun daga Narba aka fara ta. Dibi manhohi na shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare. Tun tarihin jihar Zamfara ba a taɓa samun wanda shi zuciya ta yi ina duk abun da ya samo shi al'ummar jihar Zamfara ga waiwai aka buɗe shi, a yi musu bayani ga ya mun samo kaza, za mu kashe kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Yanzu in mun ka ta yaƙin neman zaɓe na 2027, muna da abun da za mu faɗa ma al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum.
Mun yi muku kaza, mun yi muku kaza, mun yi muku kaza. Muna da abun da za mu faɗa ma ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi. Mun yi muku kaza, mun yi muku kaza, mun yi muku kaza. Muna da abun da za mu faɗa ma ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. Mun yi muku kaza, mun yi muku kaza, mun yi muku kaza. Don haka ba mu da haufi don mun haɗa jam'iyyar APC. Ka dibi manuhohin da mai daraja gwamna ya ɗauko su na alhairi, su ne muka fata. Kuma da izinin Allah, idan Allah ta'ala ya ba mu nasara 2027, mun san ma nasara hannun Allah take, da izinin Allah za mu yi nasara, saboda dibe manuhohinmu don Allah da zuciya yaka aiki.
A bari mu zo akan sha'anin ƙila sauya sheƙa. Wani zai ce akwai jam'iyyun adawa da dama a Najeriya waɗanda suke lafiya lau. Me yasa ba ku yi yunƙurin komawa waɗannan jam'iyyu sai jam'iyya mai mulki?
Jam'iyya biyu ce wadda shi mutumin karkara wanda bai yi boko ba, dattijo wanda ya shekara 60, 70, ƙila in an ka zo an ka ce mai PDP yana iya gane ta, yana ganin logon lema. In an ka ce jam'iyyar APC yana gane ta don tana da yellow ko kuma kore na alama. Yanzu ka sani, dattijo in ka taho ka ce mai ADC, wallahi a zai kai APC ce, bai iya bambanta ma APC da ADC. To don haka yanzu da ka tsaya kana ga mutum ya zo hasashe, a'a, yaya za a yi al'umman nan tun da PDP kuma yanzu wayar da kan al'umma da mun ka ci gaba da yi, waɗanda mai daraja gwamna jihar Zamfara ce shi shawara ya bamu mu ce mu ga menene muke ganin al'umma sun raja a gare shi. Kuma mu su al'ummar jihar Zamfara muna magana da yawansu, kamar wanda ni na faɗa ma, ni ne coordinator na Dr. Dauda Lawal da na DLG coordinator Gusau Local Government, ni mai suna Muhsin Baka Shedi. Ita ƙaramar hukumar mulkin Bungudu muna da Sha'aya, a ƙaramar hukumar mulkin Talata Mafara muna da Bello Wali, a ƙaramar hukumar mulkin Maru muna da Mu'azu Ɗanbukar, a ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum muna da S Mafara, a ƙaramar hukumar, ina gaya ma, mun tun sama ga sati guda da mai daraja gwamna ya zana muna shiga don jin ra'ayoyin al'umma. Su ba wai a'a ra'ayinmu ba, ra'ayoyin al'umma. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara ba ƙashin kai ne yayi ba, ya kira masu ruwa da tsaki ya ce menene kuka gani, ku je ku saurari menene a ra'ayin jama'a. Ra'ayin jama'a al'ummar jihar Zamfara, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, kwasa mu ɗungurungun ka kai mu jam'iyyar APC saboda ci gaban jihar Zamfara, da kuma insha Allahu da izinin Allah da tunanin da Allah ya ma da kaihin basirar da Allah baka da ilimin da Allah baka, mu mun sani in Allah da sai ka zama sanadiyar ainihin ita jam'iyyar APC ta ƙara zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
A jihar Zamfara kusan jiha ce wadda ta yi ƙaurin suna wajen kada gwamna mai ci da ya wanka daga jam'iyyar da an ka zaɓe shi zuwa wata jam'iyya. Mun gani ga shi a tsohon gwamnan jihar Zamfara Mahmudu Aliyu Shinkafi, wanda ya wanka daga jam'iyyar ta NNPP a lokacin zuwa PDP. Zaɓe mai zuwa al'ummar jihar Zamfara sun haka da shi. Haka zalika Bello Matawalle, haka ta faru gare shi a shekara ta 2023, wanda al'ummar jihar Zamfara sun zaɓe shi a jam'iyyar PDP, shi ma ya wanka ya bi gwamnati mai ci, wato jam'iyyar APC. Wanda kai yanzu al'ummar jihar Zamfara kusan sun yi abin da ba su taɓa yi ba, inda sun ka zaɓi gwamna da ƙuri'u masu rinjaye, sun haka da gwamnati mai ci da duk wani mai faɗa a ji a cikin jam'iyyar, sun ka zaɓe ku a jam'iyyar PDP. Yanzu kuma kun hito kuna kira gare shi na ya wanka ya bi jam'iyyar nan da su al'ummar jihar Zamfara sun ka kayar. Anya kana ganin idan kun kai wanka kun koma APC nan ne, abin da ya faru ga tsahin gwamnonin nan ba zai faru gare ku ba?
Bari in faɗa ma, yanzu mu al'ummar jihar Zamfara mun fara wayewa. Bai yiwuwa ga ci gaba yanzu kamar misali irin jihar Kebbi, minista biyu gare ta. Irin jihar Kano, minista biyu gare ta. Irin jihar Katsina, minista biyu gare ta. Mu koyo shi sai dai kawai mu zo mu kama faɗa wa junanmu. Ba wanda za a yi mu dawo mu ɗinke mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya don ci gaban jihar da kuma kawo ma jiha alheri. Ina faɗa ma kamar wanda ka je na faɗa ma baya, Allah yana tsara ma kowa abun da rayuwa ta za ta kasance. Allah kamin ya halicce ka sai ya tsara ma za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Mamudu Aliyu Shinkafi Allah ya tsara mai shekara 4 can baya, baka sani ba gaba kila ba mamaki Allah ba shi dama ya ƙara cikawa. Bello Matawalle Allah ya tsara mai shekara 4 can baya, ba mamaki kila nan gaba in mai daraja gwamnan jihar Zamfara ƙara shi 8 ko kuma whatever ko kuma wata rana.
Kila ya tsaya, in kuma su Allah ya tsara mai ba zai wuce su ba. Amma mu babban abun da muke so ka gane, muna son kowa ya dawo da ra'ayin nan na faɗa. Yanzu misali, da in an ka haɗu da ɗan jam'iyyar APC da ɗan jam'iyyar PDP da ɗan jam'iyyar, faɗa aka yi kawa annabi da kahiri. Amma di ba ka gani yanzu, saboda dawowa koyo shi ana ƙara ilimi. Irin abun da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya taho ya zo da shi na salon canza akalar jahilcin siyasa wanda an kayo, abun zai baka mamaki. Baka tahowa ka isko an yi irin ofis ofis na 'yan toro ana shaye-shaye, ana sare-saren juna. Baka zuwa ka isko da wani ɗan adawa da wani ɗan adawa an dambace ana kulli-kulli. To mu ko babban abun da muke so a jaya duk wannan, a dawo a ɗunke, a tunkari jihar mu ma jihar mu ta dawo daidai da wasu jihohi. Kuma abun da muke so mun sani, jagora, tsaya ka ji, tsaya ka ji, jagoran ta siyasar mu shine mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Datta Dauda Lawal Dare, Kwamandan Rescue. Insha Allahu zai zama alheri ga jagorancin jam'iyyar APC a 2027. Kuma da izinin Allah duk wata ɓaraka da ka sani ta wane can, wane can, wane can, wane can, in Allah da za ta ɗinki. Kuma da izinin Allah kawo da duk ya zanna yana faɗa muna, kada ku yi tunanin cewa wai aljihunku ko me za ku aje. A'a, ku yi abun da za ku bar legacy ko bayan ba ku nan ba ku da rayuwa. Shine ake so a rinka faɗi kamar wanda aka faɗin su Sardauna da su Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ji kansu. Ayyuka na alheri sun kai. In Allah ya yarda, ina tabbatar ma mai daraja gwamnan jihar Zamfara zai zama alheri cikin jam'iyyar APC, kuma zai zama ma al'ummar jihar Zamfara alheri kamar wadda kyakkyawar jama'a tun daga Narba aka gane aka farawa.
A bari mu kalli sha'anin jam'iyyar ita APC ɗin kacokan.
Na'am.
Wanda mun sani jam'iyya ce wadda akwai wani tsohon sanata a jihar Zamfara wanda ya kira ta da suna jam'iyyar APC lahira ce. Kuma jam'iyyar nan ana hasashen shekara ta 2019, rashin haɗin kai na cikin gida shi yasa an kai mutuwar kasko, an kai ƙunar baƙin wake, ma'ana 'yan jam'iyyar su ne ja mata matsala ta rasa dukkanin wani da ta zaɓa a cikin jam'iyyar, wanda shi ya ba jam'iyyar PDP damar kafa gwamnati a karon farko a jihar Zamfara. Haka zalika a shekara ta 2023 rashin haɗin kan nan na jam'iyyar APC shi yasa wasu daga cikin waɗanda ma ake kira wani sun kamar jam'iyyar. Misali, mai gidan Kudo Lawal a kusan yana cikin abin da sabuwar jam'iyyar. Haka zalika irin su Ikira Aliyu da irin su mai Buhu Gumi da sauran wasu waɗanda sun kamara muku baya kun kafa gwamnati, wanda ko bayan waɗanda ma na tsaya a cikin jam'iyyar an taima shi Bello Matawalle a antifati. An yi ba ganin irin abin da ya faru ga shi Bello Matawalle da kuma abin da ya faru ga Abdulaziz a shekara ta 2019 wurin aza kogona zai iya faruwa gare ku yanzu bayan kun shigo jam'iyyar?
Manuhohin da ta Dauda Lawal Dare na alhairi shi yasa 'yan jam'iyyar APC lokacin nan 2023 sun ka ƙi zaɓen ɗan takararsa, sun ka zaɓi da ta Dauda Lawal Dare don suna mai kyakkyawan zaton wa'in ayyukan na alhairi na ilimi, na kiwon lafiya, na more rayuwar al'umma. More rayuwar al'umma shine aikin hanyoyi, biyan pensioner da sauran abubuwan da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ka samo ma jihar Zamfara ci gaba. Shi yasa Allah ta'ala ya bambanta mai ilimi da mara ilimi. Shi wanda adda ilimi koyo shi in Allah da in zai yi abu, zai yi abu nan ne wanda zai sama al'umma su fa'idantu da al'amarin nan. To kamar da na faɗa ma, jigajigan jam'iyyar APC waɗanda kake magana lokacin nan sun gamsu da jagoranci na Dr. Dauda Lawal Dare, shi yasa sun ka bar jam'iyyar APC 2020 sun ka zaɓai. Don haka wannan antifati yanzu da izinin Allah ya kawo ƙarshe a jihar Zamfara, babu shi.
A daga ƙarshe.
Ina da yaƙini sun gamsu, jigajigan jam'iyyar APC sun yadda da Dr. Dauda Lawal Dare ya shigo jam'iyyar APC ya jagorance su saboda ya zama raba gaddama. Ya zama wannan waɗan kaza kaza kaza, kowa na jan ɓangaranci ɓangaranci, insha Allah ya ƙare.
A daga ƙarshe, menene kiran ka musamman ga talakawan jihar Zamfara waɗanda su ne masu zuwa su yi zaɓen, da cewa idan har ya koma jam'iyyar APC ɗin Su aminta su zaɓe shi a jam'iyyar da ya koma, ba tare da la'akari da cewa kila ya bar jam'iyyar da sun ka zaɓe shi?
Ba wai kira zan yi gare su ba, su ne ka faɗi. Kamar wadda ka ji ni gaya ma, shiga muka yi lungu da saƙo muna jin ra'ayoyin al'umma. Su abun da suke faɗa cewa Dr. Dauda Lawal Dare shi a alƙiblarsu, shi suka yi. Kuma duk inda Dr. Dauda Lawal Dare ya shiga, suna da yaƙinin waɗanga ayyukan da yake na alheri su ne za su ɗore. Don haka ina tabbatar ma, insha Allahu, Dr. Dauda Lawal Dare zai zama alheri ga jam'iyyar APC.